Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta cire harajin VAT kan iskar gas da diesel a wani yunkuri kenan da gwamnatin ke yi don sauƙaƙawa talakan da ake mulka.
An cire waɗannan haraji akan motoci ko kuma sauran na'urorin sufuri masu amfani da iskar gas ko kuma masu amfani da fetur da gas. Idan za a shigo da su, waɗannan ba za a biya musu wannan haraji ba.
Sai da kuma masana sun ce ba cinya ba kafar baya yadda gwamnatin ke janye hannayenta kan wasu al'amura, amma ba ta ba wa kowa damar shiga cikin kasuwar da za a sauƙaƙa al'amura.
To don me gwamnatin Najeriya za ta riƙe kasuwar komai a hannunta sannan kuma ta ringa janye tallafi? Ba daidai ba ne. Akwai mutanen da suke a cikin gwamnati, su ne kuma 'yan kasuwar, kuma duk wani abu da zaka ji an ce an ba su ba ko an musu rangwamen haraji, su suka yi wa kansu da kansu. Saboda haka ba ɗan Najeriya aka yi wa ba.
Jam'iyyar APC bata iya mulki ba. Dan girman Allah, mai girma Alhaji Atiku Abubakar, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Peter Obi, mai girma Malam Nasir El Rufai, matukar ba ku fito kun haɗe guri ɗaya kun kwato Najeriya daga halin da take ciki ba, kuma Allah ba zai yafe muku ba.
A daidai lokacin da ake ganin ta yi tsami tsakanin gidan siyasar Waraka ta Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da ɓangaren siyasar Kwankwasiyya. Yanzu haka dai bangon gabas ɗin ya ɓara, inda ya ce duk wanda yake ganin bai taka rawar gani wajen samun nasarar NNPP Kwankwasiyya a Kano ya bar su da faɗuwar rana. Ko me ya zafi?
Daga randa muka haɗe da Kwankwasiya har aka yi yaƙin neman zaɓe, har kotu ta zo ta tabbatar mana, in kuma duk abin da na yi ina da sauran wani abu da ya rage zan iya amfani da shi akan NNPP ta ci zaɓe, ban yi amfani da shi ba. Duk wanda ya je yake faɗar wata magana, a bashi da fitowar rana da faɗuwarta.
Duk da cewa ma mu ba ƙuri'a muka sa masa ba, amma su kansu da na sani suke yi. Wallahi ina tabbatar maka da cewa da wakilcin Rufa'i Sani Hanga gara babu.
Wataƙila irin wannan saɓani ta sanya wasu ahalin siyasar APC da NNPP Kwankwasiyya suka fara kafa wata ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Ƙafarka. Ma'ana dai suna ganin lokaci ne yayi da gwamna Abban zai juya baya da irin hawan ƙawarar da suka ce Kwankwaso na yi masa a tsarin gudanar da mulkinsa.
Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa wa duniya cewa fitar da zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi da suka yi a jam'iyyar ta NNPP shine ya zauna yayi wannan aikin, in ba shi ba ba wanda zai iya wannan aikin. Sai na ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso kamar cin fuska yayi ko kuma turin je ka mutu yayi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan.
Cikakka Kwankwasiya, idan baka ba Abba 2019 ba, ƙarya kake. Kowa ya kai ta nan aka fara, nan ne starting point. So muna kira gare shi san masoyinsa na gaskiya.
Abba a kafa yake da a tsaye. Abban kansa ɗani na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ita Kwankwasiya gurbi ne, haɗuwa ake daidai wahalarka daidai bukatarka.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bada sanarwar yafe harajin VAT kan wasu daga cikin makamashin da ake amfani da su a wannan ƙasa. Waɗanda wannan yafe harajin ya shafa akwai iskar gas da kuma man diesel da ababen hawa waɗanda suke amfani da lantarki ko iskar gas da kuma dukkanin kayayyakin da ba sa gurɓata muhalli da aka shigo da su daga ƙasashen waje. Sai wasu daga cikin kayayyakin da suka shafi harkar lafiya kamar sirinji da dai makamantansu. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hudda da jama'a na ma'aikatar kuɗi ta tarayyar ƙasa, wato Muhammad Manga, ya fitar. Ya ce wannan mataki na daga cikin matakan da gwamnatin tarayya ke bujurowa da su don farfado da fannin kasuwancin mai da gas a wannan ƙasa. Sanarwar ta kuma ce matakin zai rage tsadar rayuwa kuma zai ba da damar Najeriya ta sauka daga layin dogaro da man fetur da makamashin da yake gurɓata muhalli zuwa makamashi na zamani da duniya ke tafiya a kai.
Wannan na zuwa ne a lokacin da wasu ke ganin duk waɗannan matakai da gwamnatin ke ɗauka baya kawo wa talaka sauƙin rayuwa, inda a yanzu ma bayanai na nuna bayan da kamfanin NNPCL ya fice daga shiga tsakani a fannin sayar da man fetur daga kamfanin Dangote zuwa 'yan kasuwa, ke nuna nan ba da daɗewa ba za a ƙara farashin man fetur zuwa 1,300 zuwa 1,500, abinda al'umma ke ganin gashin kumar da gwamnatin ke yi wa talaka ya isa hakanan. Sai da kuma babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce a gane fa wannan mataki ne da duniya ke tafiya a kai, musamman da gwamnatin ta janye harajin kan abubuwan da na ambata tun a baya.
Koyaushe gwamnati tana ƙoƙarin fito da matakan da za su kawo al'umma sauƙi, musamman samar da wato makamashi mai sauƙin kuɗi. Kusan duk cece-kucen da ake da maganganu akan tsadar rayuwa ana yi ne musamman akan matsalar man fetur da yanda cire tallafin akan man fetur ya jawo hauhawar farashi na kayayyaki da kuma zirga-zirgar jama'a na sufuri. Ƙoƙarin da duk ake yi shine a ga ya za a yi a ga an samar da hanyoyin da za a samu makamashin da yake yana da sauƙin kuɗi wanda zai maye gurbin man fetur. To shi yasa aka fitar da abubuwa da dama waɗanda gwamnati ta sa a cikin wani jadawali na kayayyaki da aka cire musu harajin nan na amfani da kayayyaki, na sayan kayayyaki, wato value added tax. So wannan VAT wanda yake kusan da abin da za ka siya, in dai za a biya mashi wannan haraji, za ka biya kashi 7.5 na ainihin kuɗin abin da ka siya ɗin. So amma yanzu wannan abu da gwamnati ta yi, wanda minista kula da harkokin tattalin arziki ya fitar da sanarwar, an cire waɗannan haraji akan motoci ko kuma sauran na'urorin sufuri masu amfani da iskar gas ko kuma masu amfani da fetur da gas. Idan za a shigo da su waɗannan, ba za a biya musu wannan haraji ba. Wato wannan motoci sun haɗa da ƙananan motoci har zuwa manyan motoci na zirga-zirga, wasu irin bus ɗin nan, in dai masu amfani da iskar gas ne, saboda in an kawo su ɗin sun fi sauƙi kuma za su rage mana siyan wato man fetur da sauransu. Sannan akwai wato ababen hawa su ma masu amfani da lantarki, dukkan su su ma in za a shigo da su ba za a biya musu wannan haraji ba. Hakanan kuma kayayyakin da ake mai da motoci ko ababen hawa daga masu amfani da fetur zuwa amfani da ita iskar gas, su ma idan an kawo su babu wannan haraji a kansu. Duk dai wasu na'urori na wutar lantarki ko kuma na sufuri waɗanda suke ba masu amfani da fetur ba, so duk wannan an cire wannan haraji a kansu.
Ta yaya kake ganin cire wannan ko kuma yafe wannan haraji zai iya taɓa shi talaka na ƙasa yadda zai rage masa raɗaɗi?
Manufar shine cire waɗannan haraji zai saka cewa 'yan kasuwa za su shiga shigo da waɗannan kayayyakin amfani na yau da kullum ko kuma na zirga-zirga su shigo da su. 'Yan kasuwa za a ƙarfafe su domin shigo da motoci ko kuma waɗannan sauran na'urori masu amfani da waɗannan sinadari na iskar gas. To idan an kawo su waɗannan, da yardar Allah mutane za su samu sauƙi ƙwarai da gaske wajen wato sufuri. Kamar yadda na ce, shi ita iskar gas tana da sauƙi matuƙa ba kamar man fetur ba, domin idan a ce a sati kana amfani da man fetur na naira 10,000, idan iskar gas ɗin ce wato CNG, zai ga cewa ba za mutum ba zai wuce ya kashe naira 3,000 zuwa 3,500 ba. To wannan amfanin shine ake son ya zamana ya kai ga talaka, ya zamana an kawo hanyoyi ko an fito da abubuwan da za su karyar da farashin zirga-zirga, sauƙaƙa wa mutane yadda zai kawo raguwar farashin kayayyaki, musamman kayan abinci da sauran kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai. Sai dai kuma akwai masu ganin jari hujja da Najeriya ke tafiya a kai na da alaƙa da wahalar rayuwa da talaka ke fama da shi ta ɓangarori da dama. Da yawa daga cikin yadda kasuwa ke da hurumin fitar da farashin kayayyaki shi ke nuna gwamnatin na nuna halin ko in kula daga yadda ake tafiya a halin yanzu. Masana na ganin janye hannu da tallafi kan wasu abubuwa da gwamnati ke yi ba tare da bawa kowane ɗan kasuwa damar shiga kasuwar da yake muradi ba, da yake ganin za ta kawo gasa tsakanin 'yan kasuwar.
To za a ci gaba da zagayawa waje guda ne kawai a maimakon a bawa mutum ɗaya ko wasu tsirarin kamfanoni da ke da hurumin shigo da kaya ko kasuwa. Dr. Mustapha Kabara masanin kimiyyar tattalin arziki ne a wannan ƙasa, ya bayyana yadda abubuwa ke ci gaba da samun koma baya a wannan ƙasa.
To amma har abada abin da yake bada mamaki shine irin yadda ita gwamnati take ta janye hannayenta daga cikin abubuwa, sannan kuma ta ƙi tabbar abubuwan su shiga hannun 'yan kasuwa. Ni kullum abin da nake faɗa shine, maimakon wannan yau a ce an janye tallafi a kaza, an janye tallafi a kaza, me zai hana a buɗe kasuwar, kowa ya shigo cikin kasuwar, sannan ita gwamnatin kuma sai ta fita daga ciki? Amma ba yadda za a yi ka riƙe abu kai kaɗai a matsayinka na gwamnati, sannan kuma duk inda mutane suke samun sauƙi ka janye, kuma ka hana 'yan kasuwa daga waje su shigo cikin wannan harkar. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba abin da zai jawo illa wahala kamar yadda muke gani a ciki, domin akwai talauci a cikin ƙasa, mafiya yawan mutane suna cikin talauci. Yanzu ta abinci ma ake ba iya cin abinci, kuma abin da ya jawo tsadar abincin ake wannan yunwar ba zai rasa nasaba da wannan tsadar mai da makamashi da kamfanonuwa suke amfani da su wajen sarrafa kayayyaki, da kuma mai da ake zuba a motoci ake ɗaukan abinci ake kai shi daga nan zuwa can, kuma mutane suke motsa daga guri zuwa guri ba. Saboda haka wannan janye tallafi na harkar shi man diesel da aka yi da kuma iskar gas, ina tabbatar maka da cewa ba abin da zai jawo illa ƙarin shiga wahala, wanda dama 'yan Najeriya kaso mafi yawa a cikin su a cikin wannan wahalar ake. Kimanin kaso 75% na 'yan Najeriya suna cikin matsanancin talauci da yunwa, 25 ne kawai suke iya numfasawa. Kuma duk irin waɗannan matakai da ake ɗauka su suke ƙara tura mutane cikin garari, wato masana'antu suna rufewa, mutane kuma suna rasa kuɗi a hannunsu, kuma ana ƙara shiga cikin talauci. So wannan ba daidai bane, kuma ba zai haifa wa Najeriya ɗa mai ido ba a tsarin tattalin arziki.
To amma sai muka ga ita gwamnatin ta fitar da sanarwa cewar harajin nan da take karɓa daga abin da ya shafi harkar iskar gas da diesel da ake shigowa da shi daga ƙasa ta yafewa su masu shigowa da su. Kana ganin yafewar da aka yi ko kuma gwamnatin janyewa da ta yi zai iya bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma shi talaka ya samu sauƙi wajen gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum?
Ba zai yi ba, ba abin da zai yi. Wannan abubuwa ne kawai da ake rubuta su a takarda. Tambayar da za a yi shine suwaye su wa'annan da aka yafe wa, suwaye su, kuma me suke yi a cikin ƙasar? Shi kansa kasuwancin wani irin kasuwanci suke yi? Idan ka bi ka bi zaka tarar cewa wanda ice ya janye ya yafe harajin, in ka tafi ka tafi sai kansa ya yafewa. Saboda haka wannan ƙasa dai kurum sai dai Allah ya taimake mu, amma yanda ake tafi da ita, wato abubuwa gabaki ɗaya sun lalace. Na yi imanin da zaka bincika a matsayin ka ɗan jarida, ka bi kwakwafi, zaka tarar cewa wanda ya yafe din da wanda aka yafe wa din duk magana ce ta mutum guda ɗaya. Ni har abada abin da nake faɗa, idan har an yadda ma tsarin za a bi na jari hujja din irin yadda yake, to a buɗe kasuwar a sake ta kowa ya shigo. Amma ni bana goyon bayan gwamnati ta riƙe abu a hannunta kuma ta ringa janye tallafi. Idan za ka yi abu ka yi shi baki ɗaya. Tsarin nan na jari hujja cewa ice a janye tallafi mun yadda, amma kuma ya ce a buɗe kasuwa, 'yan kasuwa su shigo. To dan me gwamnatin Najeriya za ta riƙe kasuwar komai a hannunta sannan kuma ta ringa janye tallafi? Ba daidai ba ne. Akwai mutanen da suke a cikin gwamnati, su ne kuma 'yan kasuwar, kuma duk wani abu da zaka ji an ce an ba su waiba ko an musu rangwamen haraji, su suka yi wa kansu da kansu. Saboda haka ba ɗan Najeriya aka yi wa ba.
Dr. Mustapha Yusuf Kabara kenan, masanin kimiyyar tattalin arziki a wannan ƙasa. Wataƙila irin wannan yanayi da masanan tattalin arzikin ke bayyana gwamnatin tarayyar na ɗora ƙasar nan a kai ta kai mu ga 'yan siyasar ƙasa ke ganin matuƙar ana so a kawar da gwamnatin jam'iyyar APC, dole ne wasu daga cikin jagororin siyasa a Najeriya su haɗe guri guda. Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga na daga cikin matasan da ke da wannan ra'ayi.
Duk wasu ƙudure-ƙudure da gwamnatin tarayya take kawowa, tana kawo su ne domin ta zo ta jizguna wa al'ummar Najeriya. Wannan ta sa nake roƙon mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Nake roƙon mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Nake roƙon mai girma gatan Inyamurai Peter Obi. Nake roƙon mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Ku zo ku yi jam'iyyar haɗaka domin ku kwato talakan Najeriya daga wannan halin matsin rayuwar da yake a ciki. In ban da rashin iya mulki na gwamnatin tarayya, yau ka duba ka gani, tun shekarar 2015 da aka fito aka zaɓi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa 2023, duk lokacin da mutanen nan suka fito da wani abu, ina mai tabbatar maka da cewar abu ne da yake harzika 'yan Najeriya. Yau ka duba ka gani fa, mutanen nan sun kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, sun kasa kawo ƙarshen matsalar kayan masarufi, sun kasa kawo ƙarshen matsalar tsadar man fetur. Wannan shine sakamakon da jam'iyyar APC take yi wa al'ummar Najeriya. To ina kiran mutanen nan da na fito na kama maka sunansu, ku duba Allah, ku duba ma'aiki, ku haɗe.
Guri ɗaya, an hana mutanen ƙauye su noma, an hana mutanen birni su samu sauƙin rayuwa. Duk inda ka sani yadda talaka zai fito ikalla domin ya samu abin da yake buƙata, ya kasa samun sa a ƙarƙashin wannan gwamnati.
Magana tsaro, baka ganin cewa kwanan nan aka jiyo mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito ya fara cewa wasu hanyoyin na Najeriya da ake ganin cewa akwai matsalar rashin tsaro yanzu sun fara zama cikin aminci?
Alhaji, zance ne kawai, propaganda ce. Tun lokacin da aka fito aka zaɓi wannan ribabbiyar jam'iyyar da bata san darajar talakan da ta fito take mulka ba. Ƙarya yau daban, ta gobe daban. Wannan ta sa muke tabbatar maka da cewar jam'iyyar APC ba ta da wata kyakkyawan manufa da za ta kawo wa Najeriya ci gaba. Jam'iyyar APC bata san komai ba. Jam'iyyar APC bata iya mulki ba. Dan girman Allah, mai girma Alhaji Atiku Abubakar, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Peter Obi, mai girma Malam Nasiru El Rufai, matuƙar ba ku fito kun haɗe guri ɗaya kun kwato Najeriya daga halin da take ciki ba, kuma Allah ba zai yafe muku ba. Saboda haka ku tabbatar da cewar Bola Tinubu bai maimaita mulkinsa ba. Ku tabbatar da cewar duk mutumin da ya fito yake a cikin jam'iyyar APC kujerarsa bata maimaita ba.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan, guda daga cikin 'yan siyasa a wannan ƙasa. Kamar yadda kuka sani dai, a 'yan kwanakin nan ana ta cece kuce kan yadda ba a ganin fuskar wasu daga cikin waɗanda suka tallafa wa gwamnatin Kwankwasiyya har ta kai ga kafuwa a Kano, musamman Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da kuma Honorable Kabir Alhassan Rum da dai makamantansu. Wasu sun yi ittifaƙin akwai tsami da ta yi, musamman ganin yadda su ba gyauran Kwankwasiyya ba ne da ake ganin ficewarsu daga tsarin ba lallai ya yi musu wahala ba. Rahotanni sun nuna duk a cikin waɗancan 'yan siyasa da na zayyana babu wanda ya iya samun wani gurbin kujera ta shugaban ƙaramar hukuma ko kansila a mazaɓinsu. Wanda hakan na daga cikin dalilai da ya sa suke ƙauracewa duk wani zama da madugun ɗarikar Kwankwasiyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai shirya, batun da wasu daga cikin ahalin siyasar waɗancan gidaje ke musantawa. Ko da ƙarshen makon nan sanatan Kanan ta Kudu, Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya raba babura masu kafa biyu da masu kafa uku ga waɗanda suka zama wahalahu ga tsarin tafiyar siyasarsa har ta kai ga tabbatar waccan kujera. Ya ce waɗanda suke cece kucen bai taimaka wa tsarin Kwankwasiya har ta kai ga waccan nasara ba, to fa su canja tunani. Inda ya ce masu wancan zargi yana yin wata manakisa don kawo wa wannan tsari cikas, ya bar su da fitowar rana da kuma faɗuwarta.
A shi ɗan adam sanda ake yaƙin neman zaɓe ko kuma sanda yake nema ya san muhimmancinka, amma in ya samu ko baka da muhimmanci, ga yawan butulci. Kuma sau tari ɗan adam idan ya ga ya samu sai ya yi abin da Ƙaruna ya yi. Ƙaruna yana ganin ya kai ga matsaya, yanzu kai mulki ya samu da kuɗi da ƙarfin tsiya, sai ya manta duk yanda aka yi Annabi Musa ya yi mai addu'a da sauransu. Aka ce Ƙaruna, nemi da abin da Allah ya baka ranar lahira, ko kada ka manta rabon da Allah ya yi maka na lahira, ka manta shi a duniya. Kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kada ka nemi barna a bayan ƙasa. Barnar a wannan lokaci ita ce irin barnar da Fir'auna ya yi, ya raba al'umma gida biyu. To kar ka yi haka. Amma shi Ƙaruna da ya tashi bawa Annabi Musa amsa, sai ya ce a'a, ai ni wannan dukiya da ka ganni ko wannan ƙarfi da ka ganni, damar da nake da ita ce ta hikima da dabara da kulle-kulle, kuma dama can ina da yanda zan iya yi, ko da kai ko ba kai zan kai. To daga lokacin da aka samu haka, rayuwa ta shiga matsala. Mun taho da gudunmuwa da rundunarmu ta mutane, mun tsaya, kowa ya san za mu iya tsayawa zaɓe, amma muna da wani abu wanda muke nema a wajen wani. Ba mu samu wannan abun ba sai da muka haɗu da NNPP Kwankwasiya, muka zo aka haɗu ga baki ɗaya muka samu. Wanda duk ya ga ba mu ba da gudunmawa ba a wannan harkar da aka yi, babu faɗa, babu hayaniya a tsakaninmu mu da shi, mu babu komai. Mu dai mun sani ba mu kai ba sai da muka haɗu. Daga randa muka shiga muka haɗe da Kwankwasiya har aka yi yaƙin neman zaɓe, aka zo lokacin zaɓe na, aka zo zaɓen gwamna, har aka zo aka yi zaɓe, aka faɗi sakamako, aka zo aka tafi kotu, har kotu ta zo ta tabbatar mana idan dai na yi wani abu koyaya wanda zai cutar da wannan harkar a wannan lokacin, ko kuma duk action ɗin da na yi ba dan wannan harkar ta ci gaba ba ne, in kuma duk abin da na yi ina da sauran wani abu da ya rage zan iya amfani da shi akan NNPP ta ci zaɓe, ban yi amfani da shi ba, Allah ka yi mun hukunci da dukkanin wanda yake faɗar wata magana. In dai da abin da zan iya yi wanda ban yi ba akan a ci zaɓe, duk abin da za mu mun yi. Don haka duk wanda ya je yake faɗar wata magana, a bashi da fitowar rana da faɗuwarta.
Bana neman wata magana a wajen kowa.
Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila kenan, bangon gabas, sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To amma dai Aminu Sharif Ayagi ya ce abin takaici ne yadda suka sarayar da ransu kan tsarin Kwankwasiya bayan alkawari da aka yi musu, har yanzu an kasa jibantar lamuransu.
Ni na zo ne in ji hankalin mai girma gwamna. Mu ne mutanen da ya ɗebe muka je Ƙofa, Abdulmir Jibrin Ƙofa isa suka ƙone mana motocin mu. Tun daga wannan lokacin ban ga wannan tsarin ba. Muna wannan tsarin har yanzu, har aka zo aka kafa gwamnati, muka rubuta masa takarda bayan ya ce mu yi haƙuri, an kafa gwamnati za a sanya za a yi da mu. Tun 9 ga watan April muka kai, mu ne Ƙofa victim da aka ƙone mana motoci, aka kai mu aka kulle mu a police headquarter. Sai Alima da ne i karɓe mu, ana ijibi zaɓe wa shekarun ana yi gobe zaɓe, karɓe mu ranar Juma'a.
To yanzu me kuke so ya muku?
Abin da muke so, gwamna yana rabon motoci, to ya hankali, masoyansa na hakika su ya kamata ya fara ba, domin ko addinin Musulunci ganima da Allah ya raba, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in, Allah ya ce fa anna lillahi wa masahu, haka Allah ya raba ganimar yaƙi.
Amma ku jira, wata layin zai iya zuwa kan.
Mu jira me? Me za mu jira? Waɗannan mutanen da ake ba motoci, wa isan su jiya?
Bayan
Waye ya je Badar? Waye ya je Uhudu? Waye ya je wannan yaƙin? Wa aka yi da shi a ciki? Ba wanda aka yi wannan yaƙin da shi. Cikakka Kwankwasiya, idan baka ba Abba 2019 ba, ƙarya kake. Kowaye kai, ƙarya kake. Ta nan aka fara, nan ne starting point. So muna kira gare shi san masoyinsa na gaskiya. Muna nan su Shehu Gwanin nan, bayan ma mun je an ƙone wani motoci, mun zo mun sake raka jagora makarantar da yayi ta garin su Madobi, aka sake tare mu, aka sake ƙone motocin mu, Shehu Gwanin nan. Amma har yanzu ba taimake mu ba, ko mukamin sa ba mu nema ba, ba a yi mana komai ba, kuma muna nan muna Kwankwasiya. To mai girma gwamna, ka sani lokaci yayi da dole zai waye da mu masoyansa na gaskiya.
da za a yi In ba hakan ba?
In ba hakan ba, ai Allah ba zalimi bane.
Aminu Sharif Ayagi kenan, bakon kwashi anan Kano. Sai dai kuma yana waɗannan kalamai ne an san yadda wasu matasa suka kafa wata ƙungiya ta Abba Tsaya da Ƙafarka, ma'ana dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya da ƙafarsa, ya daina karɓar umarni kamar yadda suka faɗa daga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun karɓi bakuncin Ibrahim Maishinku Tafarkin Alkhairi da ya zo da waɗannan kalamai.
Da muke cewa Abba tsaya da kafarka, dalili mai girma gwamna shi aka zaɓa, shi Allah zai tambaya ya ya gudanar da mulkin al'ummar jihar Kano, ba mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Mai girma gwamna yana kan gwamna, aka ɗauki naira miliyan 10 10 portfolio local government a matsayinsa na gwamna, ya gaya wa duniya bai san an ɗau wannan kuɗin ba. Yana kan gwamna a naɗa kwamishinoni, a naɗa advisoji, a naɗa MDs MDs, a naɗa SA SA ba tare da shi ne ya bayar aka naɗa ba. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa wa duniya cewa fitar da zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi da suka yi a jam'iyyar ta NNPP shine ya zauna yayi wannan aikin, in ba shi ba ba wanda zai iya wannan aikin. Sai na ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso kamar cin fuska yayi ko kuma turin je ka mutu yayi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, domin ya mutumin da yake mulkar sama da mutum miliyan 20 a jihar Kano ka ce ba zai iya fitar da mutum 44 ba? Shin kana nufin ka yi masa turin je ka mutu ne, ka san ba zai iya mulkin jihar Kano ba, ka ɗauko shi ka ɗora shi a matsayin gwamnan jihar Kano?
Amma wasu za su ce anya ku ba ɗaukar nauyin ku akai ba, saboda haddasa fitina kuke so ku yi cikin tsakanin Abba da kuma Kwankwaso.
To na ji mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa ɗaukar nauyin mu aka yi, kuma har yana yin tsinuwa. Abin da nake so ya gane, jihar Kano ba kamfanin sa ba ne. Mai girma gwamna, zan baka shawarwari, dukkanin waɗannan kwamishinonin da kake gani ka cire su, ka ɗebi waɗanda za su riƙe maka amana, wanda za su yi aiki. Ka cire dukkanin wani fasa gurbi da zai zamto cewa ba kishin jihar Kano ne a gabansa ba, kishin aljihunsa ne a gabansa.
Wasu za su ce gurguwar shawara ce, domin kai ɗan jam'iyyar APC ne, ka ƙyale su su yi mulkin su.
Ai cewa za ka yi ni ba ɗan jihar Kano bane ba. Ya nemi mai girma Honorable Kawu Sumaila, ya nemi Kabira Alasararim, ya nemi Alma Daki, ya nemi Malam Abdullahi Sani Rogo, ya nemi Dr. Tijjani Abdulkadir Jobe, ya nemi sakataren gwamnati, ɗan takarda ne, yana da exposure, yana da gogewa, domin rabin nasarar gwamnati sakataren gwamnati ne ya kawo ta, domin shine zanga-zanga a INEC, shine zanga-zanga a gurin jami'an tsaro, shine yake fitowa yake kashe dukiyarsa aka kawo wannan nasarar wannan gwamnatin. Amma idan ya batta wani mutum yana gefe alƙalin dakali yana juya sitiyarin jihar Kano, ina jiya masa ranar da zai ce da ya sani bai yi mulkin jihar Kano ba.
Sai dai na wannan jawabi a lokacin da muka karɓi bakuncin Ismaila Murtala Zawa'i da ya ce sun san daga inda ake kunno wannan wuta da ba za su bari ta ci gaba da ci ba.
Wanda ake zargi da wannan aikin bai wuce Baffa Bichi ba. Idan Baffa Bichi ne yake wannan abun, Kwankwaso ne ya karɓe shi lokacin da su Adamu Adamu, su Malam Buhari suka kore shi saboda rashin da'a na siyasa.
Kana nufin ka ce kenan daga cikin gida ake kunno wuta ko?
A to ai ba cikin gida bane. Shi Baffa Bichi ai ya zo ne an bashi mafaka ta siyasa, kuma yayi abin da yayi, aka bashi takara. Takarar na ma bai iya cinta ba. Daidai akwatin sa ma Baffa Bichi bai iya zuwa yayi zaɓe ba. Mace ce a Bichi ta hana shi zaɓe.
Amma ana ganin cewar shi ne kuma yayi ummul abaisu ko kuma ya taka rawa wajen ganin cewar wannan gwamnati ta tabbata, musamman lokacin da ake ƙoƙarin cewar a canja lissafi.
A 2019 da ni da Baffa Bichi muna jam'iyyar APC, yana 31, Kwankwaso da Abba suka ci zaɓe, dukkan mun da suka kawo Samaila. Ai Kwankwaso ikon Allah ne. A 2007 Malam Ibrahim Shekarau bai ci zaɓe ba, Ahmad Garba Bichi ne ya kare shi, Kwankwaso ne ya tsaye da shi. 2011 Kwankwaso ne kansa ya dawo ya kare Takai. 2015 Kwankwaso ne izo ya tsaye da Ganduje ya ci zaɓe. 19 Ganduje ya butulci, Kwankwaso ya zo ya tsaye da Abba, Abba ya ci zaɓe. 2023 Kwankwaso ya dawo ya ƙara ci zaɓe a 2023. Ai a tarihin Kwankwaso duk wanda ya rabe shi sai ya nasara. Kuma tarihin Bichi ta nuna cewa Rabi Zanen Bichi ai daga Bichi yake.
Amma misali, baka ganin cewa idan shi Abban ya tsaya da kafafuwarsa shine zai fi gudanar da mulki, tunda an ce dukkanin mukaman da aka yi ba a sa da shi a ciki?
To ai Abba a kafa yake da a tsaye. Batun a ce an yi mukami da Abba ko ba Abba, ai Abban kansa ɗa ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ita Kwankwasiya gurbi ne, haɗuwa ake daidai wahalarka daidai bukatarka. Duk wanda yake da ruwa ko yake ƙoƙarin sa hannu ko yace Abba ya tsaya da kafarsa, mu tashi da waqaddimna ila ma amilu min amalin faja Allahu haba'an mansura kafa 113. Kuma za mu ci gaba da buga musu addu'a da tabbat da ilafi. Duk masoya Kwankwaso da masoya Abba a ci gaba da buga addu'a, mu da su shege kafasa.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf akan wayar da kan al'umma. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.